Farin wata sha kallo kashi na 8. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu kuma da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin inda muke karanto muku littafin nan mai suna Farin Wata Sha Kallo, wanda Zahra Tabi'u ta rubuta. A baya idan ba ku manta ba, duk yanda waɗansu za su iya zame maka katanga, majingina, mafi gaskiyar al'amari shine ba za su rayu har abada ba. A wata gaba sai mutuwa ta yi yankan ƙauna. A shekarar 1988 a jihar Kaduna, Najeriya.
Balarabe na Balaraba, sannu Balaraba, sai wata rana. Na ce tsaya Balaraba, menene ya dame ki? Ta ce tsaya Haruna, shin yanzu idan ka tashi, waye zan dinga gani kuma? Shin yanzu idan ka tashi, waye zai ba mu abinci?
Allah sarki, ni kaina waƙan nan ta yi min daɗi. Waƙar Uji ke tashi a jikin faifan garmahon da ke ɗakin Hamza, kuma yake bi da baki. Wanka yayi yake shiryawa cikin nishaɗi, yana jin kamar shi ya rera waƙar. Sanye a jikinsa wata farar riga ce mai maɓallai a gaba, sai baƙin wando mai tsukewa daga sama ya baje daga ƙasa da ake wa taken fela. Kansa suma ce da ta taru ta yi tozo, ya ɗauki mataji yana tajewa haɗe da kallon kansa a madubin dogon yaro. Ba zai iya tuna adadin murmushin da yake saki akai-akai ba, idanuwansa suna hasko masa Munubiya a mafarkin ido biyu. Ya rasa menene game da yarinyar da yake hana shi sukuni. A cikin idonta ne a ciki yake ganin wani abu da kamar shi kaɗai yake gani. Wani innocence ne, wani yanayi ne na karɓar duniya a yadda ta zo. A cikin idon yakan ga wani waje da yake ganin nashi ne shi kaɗai. Shi kaɗai ne zai gwada mata sanda za ta manta cewar bata da kowa, sai ya maida ta sarauniya. Ba za ta sake bautar da ya ga tana yi a gidansu Sadauki ba. Shi kam gaskiya ba zai iya rabuwa da Munubiya ba. Sai kawai ji yayi ya samu kansa yana canza baitukan Uji yana mayarwa da sunayensa da na Munubiya.
Ko tsuntsu na cikin Kano, shi ma roƙon Allah yake, Allah bai wa Hamza Munubiya. Hatta dabba ta cikin Kano, hatta kifi na cikin Kano, ina maƙiyan Munubiya.
Ni kaina fa waƙan nan ta taɓa ni. Shi da kansa sai da ya kwashe da dariya, a yanzu ya gama shiri bashi da wajen zarcewa sai gidansu Sadauki. Ba a yi kwana 7 ba da haɗuwarsu ta ƙarshe, amma ji yake kamar an kwana 70. Ya gama ya ɗane babur ɗinsa sai unguwar Dosa gidan Dr. Badamasi. Da zafi-zafi akan daki ƙarfe, daga wannan zuwan zai sa babansa ya yi wa dakta magana, abin da ya ayyana kenan. Ko da ya faka babur ɗinsa a harabar gidan sai ya yi mamakin ganin babur ɗin Sadauki, don ya san shi ba wani mai yawan zaman gida ba ne. Bai shiga ɗakin Sadauki ba kamar yadda ya saba, kawai sai ya samu wani benci da sukan zauna su sha hirarsu a tsakar gidan. A nan yakan zauna a yawan lokuta yana ganin giftawar Munubiya tana hada-hada kamar yadda ta saba. A yawan lokuta yakan ga tana zagaye wani babban famfo da ke can gefe tana wanki ko wanke manyan tukwane, ko ya ganta tana cika drum da ruwa, ko ban ruwa na shuke-shuke. Wasu ayyuka da yake gani kamar zalunci ne, da sannu yake da burin fitar da ita daga wannan ƙunci. A cikin bajet ɗin rayuwarsa akwai yiwuwar komawa ƙasar Amurka wajen mahaifiyarsa gaba ɗaya, rayuwar da yake ganin za su yi ta tare da Munubiya. Bai wani daɗe ya zaune a wurin ba, zuciyarsa sai saƙe-saƙe take yi masa. Yana so su yi magana ta fahimta tsakanin shi da ita, don shi so yake abubuwa su kankama. Sadauki ne ya fito yana gyara rigarsa mai dogon hannu, sun yi sati 2 ba su haɗu ba.
Wani abu mai wuyar faruwa. Ta ɓangaren Sadauki, fitar ce ya ji kamar ba zai iya ba saboda abin baƙin ciki da takaicin da ya same shi. Daɗin daɗawa kuma yana jin kunyar haɗuwarsa da dadiransa Masi. Idan ta ji ya yi aure, abubuwan da za su biyo musu ba masu daɗi ba ne. Ya san Messi kamar yadda ya san yunwar cikinsa. A cikin ranakun dai babu wani abu da yake tunani sai mafita. Ba ya ƙaunar Munubiya ko da da ƙwayar zarra. Ba ma wannan ba, shi ya tsane ta. Hakan kuma yana da nasaba da tsanar da mahaifiyarsa ke mata. Ba tun yau ba Hajiya Umma ke nuna masa irin yadda Munubiya ke neman ƙwace masa fada a wajen mahaifinsa. Ita ba 'yar kowan kowa ba, ta zo gida ta kanannaɗe. Sai wani abu kuma da ya ci gaba da damunsa, batun amininsa Hamza. Ba wai ya manta ɗimbin ƙaunar da yake yi wa Munubiya ba ne. Gashi kuma yanzu sama ta ka an ƙaƙaba masa aure da ita. Don haka rashin fitar ma yana da nasaba da ƙin son haɗuwa da Hamza, don shi bai san me zai ce masa ba. Ido huɗun da suka yi da Hamzan ne ma ya sa ya zabura. Hamza ya washe baki da alamun yana cikin farin ciki, ya taso suka tafa ya ce, "Kai wai ina ka shiga kwana biyu, wajen haɗuwar abokanan namu ma bana ganin ka. Ni ma yau tawa ce ta ishe ni na ɓullo. Na yi kawaici, na yi kawaici har na gaji. Wallahi wajen baba Dakta na zo kan maganar Munubiya. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, Aliyu bana bacci." Sadauki ne ya yi sauri ya kau da kai ciki-ciki ya ce, "Ai ko dai baya nan." Kawai sai Hamza ya share waje a kan bencin ya ce, "Ai kuwa ba inda za ni, zama ya kama ni har sai ya dawo." Wani kallon takaici Sadauki ya masa ya ce, "Don wawanci ka zauna kana jiran baba, ka taɓa gani an jira baba? Yana ma da takamaiman lokacin dawowa ne? Sai in kwana a gidan," cewar Hamza cikin ko in kula. "Yau na fara kwana a gidan nan?" Tsaki Sadauki ya yi, shi kunyar gaya wa Hamza an ɗaura masa aure da Munubiya yake, sai yake ganin kamar Hamzan zai zarge shi. Ya ce, "To ka gani tafiyata, ba zan biye maka ba muke jiran gawan shanu. Mama ma ba ta nan, sai dai in kai kaɗai za ka zauna a gidan." So yake ya ce zai bi shi, ya san Hamza ya tsani zama shi kaɗai. Sai kuma Hamzan ya ce, "Kai, ni fa ba inda za ni sai ka dawo. Sai ka kira min Munubiya ta mu sha hirarmu, in ta kama ma in shiga ciki sai in shiga. Na san ba ta wuce kicin, har ma in kama mata da wanke-wanke." Ya ƙarasa yana dariya. Sai Sadauki ya samu kansa da jin ɓacin rai ya ce, "Hamza, Hamza ko kana da hankali? Gidan matan mutane za ka shiga kai tsaye? Muharramanka ne?" Hamza ne ya tsaya yana kallonsa galala ya ce, "Sadauki, menene kake nema ka juya min zance? Gidan nan baƙona ne ko sai yau? Idan na je wajenta ma ba su Emana nan ba, ka yi tafiyar ka mana." Maimakon ya tafin sai kuma ya samu waje a kan bencin ya zauna, ya ga alama kamar duk yadda ya so sai ya yi wa Hamza wannan bayanin da yake gudu. Ba wai don komai ba, don kar daga baya Hamzan ya ga ya munafurce shi. Ko ma yaya ne dai ya san aure ba abun wasa ba ne, kuma ba a aure akan aure. Ya ce, "Hamza, ni ina baka shawara da ka sa wa ranka salama akan yarinyar nan. Ka ga ba a san asalinta ba, ba a ga gane ai kuma ainihin cewar abubuwa sun tattaso a wannan satin da ba mu haɗu ba. Eh to, kai dalla malam, wai me za ka yi da yarinyar nan ga 'yan mata birjik a gari, ita da ko kyawun fuska ma ba ta da shi." Wani haushi ya turnuƙe Hamza ya hankaɗa Sadauki ya ce, "Kai, ka fa ishe ni, menene kake ta min kwana-kwana, ina ruwanka da kyawunta? Ina ra'ayina ne, haka na gani ina so. Ina ce kai ma haka ka ga Messi tsohuwar 'yar gwangwan ka ce kana so." Ya yi ƙasa-ƙasa da murya, "Ai bari ka ji mutumin, kyawun Munubiya ba a fuska ba ne, a nan ne." Ya ƙarasa yana dariyar shaƙiyanci irin ta maza, ya nuna kunkuminsa yana kashe wa Sadauki ido. Wani abu Sadauki ya ji marar daɗi ya mamaye masa zuciya, bai san ko menene ba, ya samu kansa a matsanancin ɓacin ran kalaman ƙarshen Hamza. Shi haka yake, abu ko yana so ko baya so, to fa baya son wani ya raɓi abun. Ko tsohon takalmin Sadauki ba a ɗauka. Da yana yaro tsaffin kayan wasansa ma Hajiya Umma bata isa ta bayar ba, sai dai ko idan dai bai sani ba.
To a yanzu ma da ya ji Hamza na fasalta Munubiya, duk da ba wai ƙaunarta yake ba, sai ya samu kansa da kishin hakan. Ya zai fasalta masa mata? Shi fa bai son a raɓi abinsa, kawai sai ya yi ƙundin bala ya ce, bari ka ji Hamza, maganar gaskiya na rasa yadda zan maka bayani ne. Satin da ya wuce baba ya ɗaura auren Munubiya. Mu ma wallahi ba mu sani ba, kawai shigowa ya da goron ɗaurin aure ya faɗa mana kayi. Maganganun ya ji sun maƙale masa saboda yanayin yadda Hamzan ke kallonsa. Wani irin shiru ne ya gifta a tsakaninsu, yanayin fuskar Hamza ya soma canjawa ba da wasa ba. Ya ce, Sadauki ban gane ba, an ɗaura mata aure kamar yaya? Da wa aka yi mata auren? Wani irin aure ne ma tukunna wannan? Shiru ne ya biyo baya, Sadauki bai san me zai ce ba. Ka yi min shiru, cewar Hamza, ransa ya soma ɓaci. Wata jijiya a kansa ta soma harbawa, Sadauki ya ce, Hamza, an ɗaura wa Munubiya aure, don haka ba za ka iya aurenta ba a halin yanzu. A lokacin jijiyar kan Hamza ta fito ɓaro-ɓaro a kan farar fuskarsa da ke nuna tsananin ɓacin rai. Leɓɓansa biyu rawa suke, sa'an nan idonsa kaɗawa yake. Wane ne aka ɗaura mata aure da shi? Tambayar da ya yi wa Sadauki kenan, yadda zai yi da mutumin ke yawo a ransa. Kamar Sadauki ba zai faɗa ba, shi kuma ya ga ɓoye-ɓoye fa ya ƙare, sai ya ce, da ni baba ya ɗaura ban sani ba, ni ko san. Wani abu ne ya faru a cikin daƙiƙa biyu, tsintar da Sadauki ya yi wa kansa a tantagaryar simintin da aka malmale wajen, da kuma hancinsa da ke ɗigar jini a kan kyakkyawar fuskarsa. Yana dawowa hankalinsa ya gane abu ɗaya, Hamza ne ya kai masa mummunan naushi a fusace. Miƙewa ya yi yana yi masa kallon mamaki yayin da Hamzan yake mayar da numfashi, idonsa yana zubar da ƙwalla. Yaya za ka yi min haka, Aliyu? A fusace Aliyu ya tashi, ya ga alamar Hamza bai da hankali ya ce, kanka ɗaya kuwa? Ni za ka kai wa irin wannan naushin? Har ka fidda min jini saboda wata banzar magana can? Ni ne na ce baba ya aura min waccan baƙar mummunar yarinyar? Ai kawai sai Hamzan ya yiwo kansa ya kauce, maimakon bai same shi ba ya koma baya, sai ya ga kawai ya yi hanyar cikin gida ya murɗe ƙofa yana ƙoƙarin shiga. Wani irin zabura Sadauki ya yi, ya kamo rigar wuyan Hamza ta baya ya janyo shi. Har ya yi tangal-tangal zai faɗi, ya ce, wai me ke damunka haka? Ba za ka tsaya ka nutsu ba ko? Ina za ka je? Wurinta zan je, wurin Munubiya zan je, da ita nake kwana nake tashi, don haka insha Allahu ita ce matata. Matar tawa ce taka? Cewar Sadauki a fusace saboda tsabar mamaki. Maimakon Hamzan ya saduda sai ya warce ya durfafi cikin gida. Sadauki ya shaƙo shi kawai sai suka kacame da dambe. Wani abu da ya zame musu jiki, amma na yau daban ne. Sadauki ne ya samu sa'a ya kwaɗa Hamza a ƙasa. Ya ja gefe yana nishi, dukkansu nishi suke. Gargaɗi na ƙarshe, cewar Sadauki, kar ka sake ka ƙara zuwa inda matar mutane take, har sai na yanke hukunci a kanta. A lokacin da Hamza ya ɗago ido yana duban Sadauki, ƙwallar ciki tana ta zuba, murya a kasalance ya ce, don Allah Aliyu, don Allah, tun da ba ka santa, ka sakar min ita na aura. Wata magana da ya yi da na sanin furtawa a shekarun da za su gabata. Ka bi ka ce mene? Ta faɗa harshen ta ɗauke da yanayin karin harshen mutanen Plateau. A hannunta lofe ne, wata murtukekiyar taba da ba kowa ke sha ba ko a cikinsu manyan karuwai na lokacin. Tana zaune ne a tantagaryar tsakar ɗakinta da ta shimfiɗe da wata leda da aka yi wa zanen taurari birjik. An yi wa ɗakin farin fenti tas, sai wata ɗinɗimemiyar katifa da aka jefar daga gefe, rufe da zanin gado mai ruwan ɗorawa. Kana shiga ɗakin za ka san mai ita tana ji da gayu, domin gefe ɗaya an yi jeren takalma birjik, sai wani ƙaramin tebur ɗauke da madubi da ke ɗauke da mayuka da kayan kwalliya. A bangon an manna fastoci guda biyu, ɗaya na tallar man gashi My Soul, sai ɗaya fastar ta ƙwallon ƙafa ce ta Super Eagles wacce Sadauki ya kafa da kansa. Messi ta kuma ɗaga kai ta dubi Sadauki cikin ido, ta lumshe idanuwanta ta buɗe, sa'an nan ta kuma zara lofan nan daga tsakanin leɓɓanta. Rabin jikinta a yaye yake, domin guntuwar baƙar rigar da ta saka ko rabin cinyoyinta ba ta rufe ba, ta ce, Aliyu, wato wai na ji kana cewa mene?
In wane ya yi aure menene menene? Sadauki akan wata kujera yake mai cin mutum ɗaya, shi ma hannunsa karan taba ce amma ba irin tata ba. A hankali ya saki murmushi ya ce da ita, menene na ruɗewa daga tambaya? Cewa na yi kina ganin za mu iya aure ko da a ce na yi aure? Tsaki ta ja, a waɗannan shekarun tantiriyar karuwa Messi ke jan ragamar rayuwar Sadauki. Ya makance ya kurumce a ƙaunarta, ita kuma ta ƙara taimakawa wajen dulmiyar da shi. Babu wata mai ingiza Sadauki titilar giya da tambaɗewa kamar ita. Masoyan juna ne kuma burinsu bai wuce su yi aure ba. Sai dai ko kusa sanda Sadauki ke mata ba irin shi take masa ba. Tana dai more ƙuruciyarsa ne da kuma karɓe 'yan canjinsa. Da kuma sanin cewar aurensa wani abu ne da ita za ta fi mora sama da shi. Dadiro suke yi kamar yadda aka sani, akwai sharaɗin cewar ba za ta kula wani ba saboda Sadauki na da matsanancin kishi. Ita ma kuma mahaukacin kishin ne da ita, don haka ba zai so kuwa ya auri wata mace kafin ta ba. Wannan sharaɗi ne zaunanne wanda Sadauki ke kwana da shi ya tashi da shi. Dama ya yi niyyar ya je ya samu babansa ya faɗa masa ya samu macen da yake son aure, sai kuma zancen auren nan na bazata ya ɓullo. Bai kuma san yadda Messi za ta ɗauke shi ba, shi ne yake mata ‘yan dabaru na gwaji. Ta ce, mene kana sore-soren faɗi? Mene ka mini waye ne? Wato wai na ji ka ce idan ka yi aure ne? Wannan wato tambaya ne kana yi? Damuwanka kenan, ni bani da damuwa. Yanzu yanzu ne zan barka na koma Jos abuna, namiji sai na ture. Duk wanda ya ce maka idan ka yi aure ni Messi zan aure ka, ya maka ƙarya ne. Shiru ya yi yana ƙare mata kallo, shi ko yadda take magana ma burge shi take, mamaki yake irin sanda yake mata. Maganganun Hamza suka tsaya masa a rai, shi ba wai ba zai iya sakin Manubiya ba ne, shi ya fi komai sauƙi a wajensa. To amma babansa fa, ko karen hauka ya cije shi zai iya gaya wa Dr. Badamasi cewar ya saki Manubiya? Amma da alama dole ya sake ta wata ran ko ba don komai ba sai don Messi. Yana ga kamar ya kamata ya tuntuɓi baban da maganar yana son ƙara aure.
Nan ne ƙarshen farin wata.
Kashi na 8. Lallai kam. To jama'a, ala tilas a nan dai za mu dasa aya a cikin wannan shiri inda muke karanta muku wannan littafi na Farin Wata Sha Kallo. A madadin jajirtacciyar marubuciyar wannan littafi Hazika, wato Zahra Tabi'u, sai YouTube channel na Kannywood Hausa TV da suke ɗaukar nauyin kawo muku shirin. Ni Jafar Jikamshi nake ƙara haƙurƙurtar da ku akan cewa a ci gaba da bibiyar mu, a ci gaba da kasancewa tare da mu. Insha Allahu littafin Farin Wata ba zai yanke ba, ba zai ƙare ba har sai mun kai ku inda kuke so ku je. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai mun haɗu a kashi na gaba.